إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan dawowa daga hutu na rabin lokaci, in ba a manta ba, muna magana ne cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Bayanai sun riga sun gabata game da aljanna da irin abin da Allah ya tanada a cikinta na jin daɗi da alatu da kuma muwalatu.
Mm.
Wanda ita aljanna daman dai kaji an ce aljanna, ana nufin kamar gona ce wacce take cike da kayan marmari da kuma manya-manyan itatuwa masu ba da inuwa da kuma masu ba da 'ya'ya, da kuma furanni da ciyayi wanda za a taka a kalla kuma a ji daɗi, da kuma irin ruwa wanda yake gudana ta cikin ƙoramu.
Haka.
Wannan shine abin da ake cewa da shi aljanna. Kuma duk bayanin da za a yi maka akan aljanna, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya dunkule ya tattarar da duk abin da ya kamata a ce game da aljanna. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar.
Mm. Masha
Saboda haka babu wani wanda zai iya maka wani bayani wanda ya fice wannan.
Haka.
Duk bayanan da aka yi, kamar yadda na ga Sheikh kana yin ishara zuwa ga littafin Ibn al-Qayyim Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Shi kansa littafin zaka ga sunansa ma yayi daɗi.
Mm.
Hadil Arwah ila Biladil Afrah. To duk bayanan da aka kawo na aljanna zaka ga in an yi an yi an yi ragowar kawai sai dai wanda ya shiga cikin aljannar, sai kuma wanda ya gani, sai wanda Allah ya yi wa muwafaka.
Mm.
Muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su samu wannan tagomashi na gidan aljanna.
Amin.
Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihat. Akwai wata latifa da na ga malamai suna ishara zuwa gare ta akan wa bashirin ladina amanu wa amilus salihat, al'amalus salih.
Mm. Mm.
Mun san dai bayanan da malamai suka yi na sharaɗin karɓa aiki na maganar al-ikhlas wal mutaba'a, ya zamanto aikin an yi shi don Allah kuma sannan ya zama irin na annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ayyuka na ibada akwai kwaikwayo ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Mm. Mm. Mm.
To amma aiki an ana so ya zama aiki ne mai kyau wanda za a kira shi al'amalus salih.
Mm.
To akwai wasu abubuwa da na ga malamai suna kawowa, suna cewa aiki baya zama al'amalus salih sai idan akwai ilimi a cikinsa.
Masha
Wato da aikin da aka yi shi bisa jahilci baya zama al'amalus salih.
Mm.
Bayan an samu ilimi, to akwai maganar niyya.
Niyya. Mm.
Shin wannan ba ka yi ba ne don kawai ka ga wasu suna yi, ko a aiki ne wanda daman ka nufi ka yi shi kuma ka nufi ka samu abin da ake samu a cikinsa? Sannan akwai magana Asabar, haƙuri da juriya a cikin aiki.
Mm. Juriya. Mm. Mm.
Sannan duk abin da aka ce da ka yi aiki to yana da wahala.
Haka ne.
Sannan sai maganar al-ikhlas ɗin da za a ƙara dawowa da shi a cikin aiki.
Mm. Mm.
To in aka samu waɗannan abubuwan to sai ya zamanto aiki ya zama mai kyau.
Masha
So wannan ayar dai har yanzu muna cikinta, muna ƙara kallonta da tadabburi a cikinta.
Na'am.
Dr. Abdulkadir Ismail, ina ganin za ka sake duba mana wannan ayar.
Mm. Mm. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati. Imam Sa'di a cikin littafinsa na tafsiri yana magana cewa wannan kamar ana yi wa muminai bayani ne cewa ya kamata su rinka yin bishara. Bishara. Kuma wannan wato abu ne da ya zo a hadisai, bal ba ma wannan ba kaɗai, wani lokaci Ubangiji subhanahu wata'ala a mafarki ma idan ya nuna wa mutum abu ko ya nuna wa wani akan wani abin kirki, sai aka ce tilka ajilu bashirul mu'min, bishara ce. Ita kuma bishara abin da yasa ake son a rinka yi wa mutum saboda tana sauƙaƙe mar yin aiki. Idan an yi wa mutum bishara sai ya ji aikin ya yi mar sauƙi, komai wahalar wannan aikin. Tunda waɗannan abubuwan guda huɗu da aka faɗa akwai juriya a cikin kafin aiki ya zamanto na gari. To in kai wa mutum bishara sai wannan abubuwan sai ya zame masa da sauƙi.
Ɗaya daga cikin malamai shi ma yana faɗa kan cewa abin nan wato bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ibn Ashur yana faɗa yana cewa mafi kyan abin kallo da zaka gani a cikin aljanna shine jiryanul anhar, gudanar ruwa a cikin wannan.
Masha Allah.
Wataƙila tana iya wanda ya rayu a Sahara ko mu da ba mu san abin nan ɗin ba, ba mu san yadda kyan wannan ɗabi'a take ya zamanto ga ruwa na gudana ko kuma wani yana gangarowa ta sama, wani ya haɗu da wani. To balle kuma a ce wannan ruwan kala-kala ne, daban-daban ne, dan kalar zuma daban, kalar giya daban, kalar nono daban, ko madara daban. Sannan waɗannan kalolin da yawa ga su nan. Shi ne malam yake cewa saboda maimaitawar da ake yawanci aljanna za ka ji an ce tajri min tahtiha al-anhar, tajri min tahtiha. Wannan yana nuna cewa ɗaya daga cikin mafi kyan manzar kenan. Yasa Imamu Ibn al-Arabi yake faɗa, yana cewa wannan abin da mutum yake jin cewa yana so, ya ce shi yasa idan mutum ya ga ƙorama ko ruwa mai kyau yana gudana, ya ce ko da ba zai sha ba, ko da ba zai abin nan, sai ya ga cewa ya so ya tsaya ya kalli wannan abin, saboda yana sa zuciya ta samu wato nutsuwa da kwanciyar hankali. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce wa Bashir ladina amanu wa amilus salihat lahum jannatin lahum fiha azwajun mutahhara. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa hum fiha khalidun. Ya daga cikin dawwamar ni'ima. Abubuwa guda huɗu aka ba mutum misali a ciki, wanda kuma su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arba'un min sa'adatil mar'i. Sakan albaitul wasi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. To aljanna kuma ta fi ko ina, tunda an ce talakan aljanna zai samu kamar wannan duniyar da goma irin ta. To idan ya zamanto yalwa, akwai yalwa a ciki, sannan da aminci, da aminci, ga aminci a cikin aljanna Ubangiji subhanahu wata'ala zai tabbatar, ga arziki, ga arziki. Sannan kuma abu na gaba shine ga kuma iyali, ga kuma iyali. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi ingantacce, yake cewa man asbaha minkum mu'afan fi badani aminan fi sirbihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya wa ma fiha.
Masha Allah.
Mutum ya zamanto amintacce a kewayensa, aljanna ba tashin hankali. Duk wanda suke kewaye da mutum a cikin aljanna nutsuwa ne. Sannan ga lafiya. Shi yasa aka yi maganar ta jimi ta abin nan thamarat, saboda thamarat suna ƙara lafiya ga mutum. Da dama aljanna kuma ba rashin lafiya. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ko majina ba ta fito ba, mutum ba zai bayan gida, mutum ba zai, duk waɗannan abubuwan duniya ne, mutum ya rabu da su. Sannan ga iyalansa da waɗanda suke kewaye da shi ma'aikatansa ne, sai kuma iyalansa. Kwanciyar hankali ta gama cika kenan. Mutum ya gama samun kwanciyar hankali a wannan rayuwar ta duniya. To babban abin da mutum yake jin tsoro a duniya bayan ya samu waɗannan abubuwan guda uku shi kar a ƙwace masa. Bayan ya samu gidan, ya samu, yana cikin kwanciyar hankali, da ya ji kyas ya hankalinsa ya tashi. To babu wannan aljanna, hum fiha khalidun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa mutum. Saboda haka babu wannan tashin hankalin, babu kuma abin da mutum zai ji tsoro. Sannan misali a cikin harkar mata da aka yi magana, malam ya yi ishara zuwa ga da aka ce mutahhara ɗin nan, wani lokaci mutum zai ji tsoron zuwa gida saboda yana jin tsoron maganar da za ta gaya masa. To babu wannan. Bakinta an tsarkake shi da yadda za ta faɗi magana mara kyau. Idanta da yanayinta mutum ba zai zamanto ta faɗi wani abu wanda zai zamanto ya gani ya tashi ba. Mutahhara min kulli shi. Shi yasa malam Ibn Sa'di yake faɗa, yake cewa sai aka saki abu mutlakan, an fi azwajun mutahhara, tsarkakakku daga me, daga komai, babu waɗannan abubuwan. Saboda haka wannan bishara ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana, kuma ya zamanto daga cikin taujihi shine mutum ya rinka kwaɗayi da kullum burin cewa yaya zai ya tashi daga wannan gidan. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafi da kai ishara ai zuwa gare shi, Hadil Arwah, yana yawan maimaita wannan baitin, ce fa hayya ila jannati adnin fa innaha manaziluka al-ula wa fiha al-mukhayyam walakinnana sabiyul aduwi fa hal tara na'udu ila awtanina wa nan'amu.
Allahu akbar.
Wato kamar mu a nan kamar wato fursunonin yaƙi ne aka wafto mu aka kawo mu nan saboda dalilin shaidan da ya zamanto ya yaudari Annabi Adam. Sai muka zo nan. To shin mutum yana da shauƙin yaushe zai koma wannan gidan nasa? Ga rumfuna, ga mata, ga yawowa
Dama can mu 'yan aljanna ne sai muka
Eh.
aljanna ne.
fito.
To wannan yana daga cikin tadabburi da mutum idan ya karanta wannan ayar zai ji kwanciyar hankali a matsayinsa, ya yi imani da Allah, ya kuma yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana burin cewa kuma ya aiki na gari.
Eh.
Waɗannan abubuwan sun tabbata a gare shi.
Allahu akbar. Kaga yanzu wannan maganar da kake yi, Game da su matan aljanna, ka yi ishara zuwa ga hadisin Annabi sallallahu alaihi da yake nuna sa'adar ɗan adam ta tattara a cikin samun waɗannan abubuwan da aka ambata a cikin wannan ayar.
Na'am. Na'am.
Kaga in ka ɗauko abin da Annabi sallallahu alaihi yi wa Anas ibn Malik na addu'a na cewar Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Yalwata arzikinsa.
ya yalwata arzikinsa sannan ya bashi yawan 'ya'ya, sai ya zamanto daman ɗan adam yanzu duk rigimar da ake ta tara wani abin duniya, ƙarshen ta dai duk abin da zaka tara ba za ka iya cinye shi kai kaɗai ba.
‘Ya'ya. Ba zai yi.
Kuma in ka samu abin duniyar, in ka rasa mataimakan da za su taya ka ci, musamman 'ya'yanka, sai ga baka kamalar daɗinka bata cika ba.
Cika ba sosai.
To sai zamanto kaga a cikin aljanna, tunda 'ya'ya in an same su wala Allah suna tattare da wasu nauye-nauye, to duk wannan nauyin sai ya zamanto aka baka matan aljanna waɗanda suka zanto mutahharat.
Sosai.
Wannan da aka ce azwajin mutahhara, kamar yadda kai ishara, kaga ai azwajin na kira ne a tsarin Larabci, mutahhara kaga ya zama siffa ce ta wannan na kira din.
Na kira ne. Na kira.
Saboda haka sai ka ga wannan ina nuna su kansu matan da za a ba mutum sai irin wanda nasi ya nuna maka ya ce iri kaza ne za ka iya samu, amma kai ba za ka iya sani ba saboda abin da suke da shi.
Allahu akbar.
Sannan duk wani abu wanda za a ce da shi aibi ba su da shi.
Alhamdulillah.
Kaga za su zamanto mutahharatul akhlaq kenan, halinsu babu nazari wanda za a ce ai ko wata wacce take imra yau babu yauwa, ka gani wanda duk ya kore mata ya ce duk ba na kirki a cikinsu, ina ganin duk wani sharrin duniya a cikinsu.
Kaga kenan babu zancen wannan da yake tada hankalinsa ya rubuta littafin da malam yake ishara.
To irin wannan matan babu su a aljanna. Mutahharatul akhlaq, ɗabi'a dai an gama da ita.
Alhamdulillah.
Sannan sun ce mutahharatul khalqi, hatta halittarsu ta daban ce, babu wani maganar da mama ka ce wannan wata mai nanannen hacci ko mai kala kaza, wannan wata iri, duk irin wannan abun wanda za ga mutum yana ta ƙoƙarin ya zaɓo irin wacce, in ya zaɓo ya ga wata tafi tasa da waye, duk babu a gidan aljanna.
Masha Allah. Ta bi ta. Masha Allah.
An samu matan wanda sun zamanto kammalallu ne. Sannan akwai maganar tsarki na harshe, shine wanda ka ishara zuwa gare shi, na cewar ba zagi, ba ƙorafi, babu faɗar baƙar magana, akwai ladabi, akwai waye, duk akwai a cikin wannan. Sannan sai kuma ka dawo gangar jikinsu, shine maganar babu majina, babu al'ada, babu haihuwa, babu wane ne. Kuma sannan maganar da ɗazu aka ishara zuwa gare ta na cewar babu wani aiki a gidan aljanna.
Babu.
A nan ne sai an sha wahala, a je a nemo, a ƙara koma a nemo, a cinye, a ƙara nemowa, a nemo, haka za a yi ta yi har a koma ga Allah.
Subhanallah.
To can aikin a nan za a yi. Shi yasa aka ce limithli hadha falyamalul amiluna.
Falyamal al-amilun.
Saboda haka duk abin da ake buƙata za a iya samun sa a gidan aljanna. Abin da ake buƙata shine al'iman wal amal.
Al-amal.
In aka sami imani, aka samu aiki, kuma aikin sai ya zamanto an faɗi irin aikin da za aka ce da kai wa amilus salihat. Ka sami imanin kuma ka samu aikin, sannan aikin ya zamanto irin aikin da ake so aiki. So ban sani ba wannan ayar akwai wani abu da za mu ƙara duba a cikinta kafin mu tsallaka ta gaba.
To akwai abubuwa guda uku. Na farko, matan na Allah ya ce azwaj. Kaga ba mata kawai ba, sai an ce matan aure. Kamar wato ba tsintar kan hanya ba ce. Kana zuwa aljanna za a ɗaura muku aure. Saboda haka in ma na duniya ne suka bi ka, wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatin wa ma alatnahum min amalihim min shay.
Allahu akbar. Zurriyatuhum bi imani zurriyata.
Wata ran zaka wayi gari da miji da mata duk su zama 'yan aljanna. To kaga auren su zai ci gaba kenan, kamar yadda hadisi ya zo cewa mace za ta tashi da mijinta na ƙarshe a cikin aljanna. So kamar ta yi aure ɗaya, ta yi aure biyu, ta yi aure uku, to wani ƙarshen wanda suka rasu in suka tafi aljanna tare za su zauna. To sannan azwaj da Allah ya ce, kaga ya zo da sigar jam'i. Sannan kuma an siffanta su da aure, wanda matan duniya kenan suka bi mutum za su shiga. Akwai wata taɓa tambaya ta ce malam su uku ne a wajen mijinsu. Ta ce to in an shiga aljanna haka sai ta jira bayan kwana 3 misali za a kewaye gurinta wannan kwana.
Za a kewayo ta.
Na ce to ki bari ki shiga aljanna, an ce ba abin da zai bata miki rai aljanna. Ki daina kaddara zaman ki na duniya da damuwa da ɓacin rai. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil.
Ghillin.
Wannan damuwa da zaki ji da ɓacin rai an miki ba daidai ba, da zare shi za a yi.
Da kishi kuma.
So ba za ma ki ji shi ba balle ki kuka cewa an shiga haƙƙinki. To saboda haka Allah ta'ala ya kira su mata saboda matan aure, Saboda duk wanda ya shiga aljanna matan aura masa za a yi, wa yuzawwaju min al-huril ain, za a ɗaura masa aure. Sannan na biyu kuma ya shigar da matansa na duniya waɗanda suka mutu tare.
Masha Allah.
Sannan na biyu sai ya ce mutahharatu, mutahharatu, bai ce tsahiratu ba, saboda Allah ne ya tsarkake su da kansa.
Masha Allah.
Da an ce su za su tsarkake kansu, da watakila za a iya samun su a ƙazanta har sai an jira sun yi tsarki. Amma sai Allah ya kawo a da sigar ism maf'ul, mutahhara, wanda aka tsarkake su. So kaga wannan aiki ne na Allah cewa matan aure ne, sannan kuma Allah ne da kansa ya tsarkake su. Sannan sai abu na uku da Allah ya ce wan fiha khalidun, khulud. Duk abin da ɗan adam yake tsoro abu biyu ne, da shi da kayansa, wanne zai riga wani karewa? Yanzu ka kula zaman duniya yadda ake yin ta, ko abin da ka samu ya ƙare ya baka, ko kai ka ƙare ka bar shi.
Ka bashi.
To sai zama a aljanna shi mutum ɗin ba zai ƙare ba, kuma abin da aka bashi ma ba zai ƙare ba.
Kayan ma. Alhamdulillah.
Sannan an ce khulud, maganar shekaru sun fita, maganar lokaci ya fita. Ana sa lokaci ne don saboda ya zo. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a ce ma 'yan wuta ku zauna adadin yawan duwatsun duniya, da sun yi murna, domin duk abin da zaka fara ƙirga shi zai ƙare.
Zai ƙare.
To in ba a sa abu a cikin lissafi ba, kaga ba magana ƙarewa. Za ka ce wa hum fiha khalidun. Wannan abin ya fiye ma 'yan aljanna daɗi fiye da aljannar, domin duk daɗin da zai ƙare, ko kai ka ƙare ko daɗin ya ƙare, to ba daɗi ba ne. Za ka ga duk daɗin duniya rashin daɗinsa shine zai ƙare.
Haka ne.
Duk abin da mutum ya mallaka a duniya, rashin jin daɗinsa shine ko ka ƙare ko ya ƙare ko ku ƙare tare ma. To amma aljanna sai Allah ya nuna kai ba za ka ƙare ba, abin da ke cikin ma ba zai ƙare ba. Da haka idan mutum ya karanta wannan aya ya zo ƙarshe ya ji an faɗi daɗi, an faɗi daɗi, to zai wa kansa tambaya me zai faru to a ƙarshe. Sai Allah ya ce wa hum fiha khalidun, dindindin za su zauna a ciki.
Khalidun.
To wannan jin daɗin dindindin ɗin kuma sannan za mu ga in ka kwatanta rayuwar duniya, ita ba dindindin ba ce.
Masha Allah.
Abin da Allah ya sa ka yi ba dindindin ya sa ka kai ba. Abin da Allah ya ce ka bari ba dindindin ya ce ka bari ba. Ma'ana saboda ya san za ka ƙare a duniyar.
Sosai.
To amma sai ya zama an ƙaddara cewa da Allah zai bar mu a duniya dindindin, ba za mu daina sallah ba,
Subhanallah.
ba za mu daina azumi ba, za mu daina zakka ba, za mu daina haji ba, duk abin da ya samu ba za mu daina ba. To mutum ya ci gaba da yin abin da Allah ya sa shi har zuwa mutuwarsa, shi nuna cewa da ma an bar shi dindindin zai ci gaba.
Zai ci gaba.
To da aka tashi sai aka masa sakamako na dindindin. Kaga kenan ashe da Allah yake cewa wallahu yudha'ifu liman yasha, cewa ba aikin mu Allah yake duba ba. Dan da aikin mu yake duba, kamata in kai sallar shekara 70 a shigar da kai aljanna ka shekara 70, ko a nuna maka ita so 10 ka shekara 700.
Shekara 70.
So da haka ashe aikin da ake na bauta ana yin sa ne domin a zauna a cikin ni'ima ta dindindin. Wannan zai ƙarfafa wa mutum ya ci gaba da yin sallah, ya ci gaba da fidda zakka, ya je aikin hajji, ya ci gaba da yin abin da Allah yake so. Abin da ake so al-iman wal amalus salih.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
To kaga wannan yana nuna mana kenan aljanna babu abin da ake cewa da shi munaqis, abin da zai kawo maka sa maka ka samu cikas. Shi yasa da aka samu jin daɗin wala hum yahzanun, shi yasa sai aka ce za a zauna, aka ce dindindin.
La khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
Sannan akwai wata latifa da al'allama as-Sa'di ya ishara zuwa gare ta wajen tajri min tahtiha al-anhar.
Na'am.
Yace wannan tajri min tahtiha al-anhar nan yana nuna cewar duk wani abu da yake cikin gidan aljanna yana ƙarƙashin tasarrufin 'yan aljanna. Za su iya sarrafa shi yadda suke so, su yi amfani da shi kamar yadda suke so. Sai ce abin da zai nuna maka haka, da ake kawo maganar Fir'auna da yake nuna isassa, cewa ya alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti.
هذه الأنهار تجري من تحتي.
An ce abin da yake nufi ba ina nufin shi, yana nufin shi yake ba da umarni su zo a ƙarƙashin mulkinsa suke.
Ƙarƙashin mulkinsa,
To wannan ya nuna ɗan aljanna kamar wani sarki ne a wannan gurin, watan ka wani mai mulki ne. Daman me ake nema a nan duniya? Kuɗi, mulki,
Umarni.
mulkan kabira fa.
yawa ya zamanto kana ba da umarni, kana ba, kamar yadda wani malami yake ba da labarin wani wanda aka yi masa, kamar yana riƙe da wani mukami ne aka sauke shi, shi kuma ya saba umarni yake bayarwa, ya rasa wanda zai ba umarni.
Umarni.
Sai ya samo irin randuna ɗin nan aka zuzzuba su a ƙofar gidansa, aka cika su da ruwa, sai aka ɗora moɗa guda ɗaya. In ka zo za ka ɗiba, ya sa kujera a can, in ka ɗau moɗar sai ce aje a can za ka ɗiba.
Sai ka ɗauka sai ka je ka ɗiba a can. To a nan yake samun hutu da tasliya na wancan abin da ya sa yanzu ya samu makwafinsa a nan gurin haka. So a aljanna zai zamanto babu abin da mutum zai nema. Na farko shi ba za a ba shi umarnin ba, umarnin da ake baka ya ƙare, yawa an gama kenan, an rufe ƙofar.
Kuma ya ce mulkan kabira, mulkan kabira.
Jama'a masu sauraron mu, nan za mu dakata saboda ƙurewar lokaci, sai mu haɗu a cikin shiri na gaba. Malamai, muna yin godiya. Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya tara mu a cikin ladan abin da muke yi, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات.
Mu haɗu a shiri na.
إنه القرآن حيث المعجزات.